Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A masu kallon mu da sauran, barkanmu da kasancewa a wannan tasha ta mu ta HK Online TV, a inda muke tare da babban bako Malam Abdulwahab Yusuf Sadiq, wanda masani ne kan abin da ya shafi tsari na bankin musulunci, wanda insha Allah zai mana bayani a taƙaice akan abin da ya shafi bashi da babban banki na Najeriya, wato CBN, yake badawa. Malam Abdulwahab, muna maka maraba da zuwa kuma.
To, na gode. Jama'a, assalamu alaikum. Na gode da wannan dama da HK Online ya bani domin in ɗan yi sensitization ko in faɗakar da al'umma akan wannan bashi na babban bankin Najeriya. Kamar yadda muka sani, shi babban bankin Najeriya ya riƙe fito tsare-tsare wanda za su tallafa ma talaka ko kuma ɗan kasuwa don bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta hanyar ba da jari. To amma tun da aka fara fitar da wannan tsare-tsaren shekaru da yawa da suka wuce, duka suna tafiya ne akan abin da ya shafi tsari wanda ba kan shari'a yake tafiya ba. To wasu dalilai lokacin da aka samu wannan COVID-19 din da kuma kiraye-kiraye da wasu jama'a suka dinga yi, suka ga ya dace a ba al'ummar musulmai dama na su amfana da wannan tsare-tsare da babban bankin Najeriya yake yi. Akan haka ne aka ce da wannan tsare-tsare kusan guda 11, aka musuluntar da su, aka tabbatar da cewa za a ba da su ta kan hanyar da shari'a ta yadda. To kamar yadda wasu wannan tsare-tsare guda 11 ne, an kalli 'yan kasuwa ne, matsakaitan 'yan kasuwa ko ƙananan 'yan kasuwa, irin manoma, masu walda, masu masana'anta da duk sauransu. An san cewa lokacin za su je wurin banki neman bashi, bashin zai kasance yana da tsada kuma ga ruwa a cikin shi. Sai aka ce to an hiddo da wannan bashi da za a ba da akan kuɗi ko kuma tsari ingantacce kuma mai sauƙi. Misali a nan wurin shine, idan ɗan kasuwa yana sai da provision ko indomi haka, yana sa sai mashi kayan da zai amfana da su wurin sayarwa, zai zo wurin bankin musulunci ya faɗi ga abin da yake son a sai mashi.
Bankin musulunci shine kamar su
Ka bankin musulunci kamar irin abin da ya shafi Taj Bank, duk da babu shi a nan jihar Katsina, amma akwai Halal Microfinance Bank, sannan kuma akwai Jaiz Bank. To amma akwai sharuɗa da ake buƙata ya kiyaye. Idan ya zo wurin shi bankin musulunci, irin cikin bankin musulunci nan, zai faɗi masa cewa ga abin da yake son a sai mashi. Sai banki ta sau wannan abu, sai ta ɗaura riba kashi 5 a cikin ɗari. Kenan idan so abin nan ₦100,000 wanda za a sayar maka, za a ce an sayar maka shi akan ₦105,000, ka biya cikin shekara ɗaya. To kaga wannan ko shakka babu akwai sauƙi a cikin wannan al'amari. To amma kamar ne bayani, ba haka nan kawai za ka zo banki ka ce a sai maka wannan abin da ya shafi kayan da ake kasuwanci da shi ba. Akwai wasu sharaɗa wanda dole ne sai ka kiyaye su. Wannan sharaɗan kuma sun bambanta a tsakanin tsare-tsaren da na bayyana guda 11 nan. Za ga cewa a wani tsarin ana buƙatar shekaru tsakanin shekara 18 zuwa shekara 35. A wani tsarin kuma dole sai ta cooperative za ka zo, a wani tsarin kuma sai kana da registration na CAC. To amma alhamdulillah, ganin cewa wannan tsare-tsaren suna da yawa, ba abu ne wanda za mu iya yin bayanin shi da baki ɗaya a yanzu yanzu domin masu son su amfana da shi su amfana. Sai dai insha Allah idan an samu lokaci za mu yi bayani dalla-dalla. Misali, za mu ɗauki tsarin da ke ba matasa dama don su shiga kasuwa, abin da ya shafi creative industry, abin da ya shafi recording, computer, wake-wake da kuma noma. Za a ɗauka shi kacokaf a bayani akan shi, da kuma sauran tsare-tsare wanda shi kuma ya shafi manoma, wanda ake kira ba ni gishiri in baka manda. To duka idan an samu dama insha Allah sai a wannan bayani dalla-dalla domin wanda ke son su amfana da wannan bashi su fahimta kuma su kiyaye sharɗin da ake buƙata, sannan kuma su zo su amfana da shi kai tsaye.
To Malam Abdulwahab, muna godiya da wannan bayani da kai mana. A masu kallon mu, insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu ƙara zama da Malam Abdulwahab Yusuf Sadiq domin yi mana bayani filla-filla na ƙa'idoji da sharuɗa wanda in mutum ya cike su ya nemi wannan bashi zai same shi. Ku kasance da HK.